وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna safiyar Alhamis 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai daidai da 19 ga watan biyu shekara 2026. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 121 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma ga iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, ya assasa ba don komai ba sai don da'awarsa da yake yi. Muna fatan Allah ya tsare malam da'awarsa, Allah ya nuna mana ci gabanta, Allah ji kan malam, kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Taken karatun shine Alqur'ani mu'jizar mu'jizoji. Wato Qur'ani shine babban mu'jiza da Allah ya taɓa ba wani bawa cikin bayinsa cikin dukkan annabawa da aiko. A jiya muna kacin Suratul Hajji, mun kwana inda Allah Maɗaukakin sarki ke mana bayani cewa a da musulmi sun dinga ƙoƙarin su kare kansu ga cutarwar da kafaran Maka ke masu, su ba su je su kai farmaki su kashe kafaran. Da farko Allah na cewa ku jira tukuna, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku dai yi sallah, ku yi azumi, ku yi salati, ku ci gaba, amma lokaci na yi. To amma mataki na farko sai Allah ya fara ba su cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, wanda aka zalunta an ba su dama saboda an zalunce su za su iya tashi su kare kansu. Wannan mataki na farko aka ba su, in an zo su kare kansu za su iya kai hari. Daga baya aka ba su umarnin cewa su kai hari ga waɗanda ke yaƙar su, su yaƙe su. Kai daga baya ma Allah ce su yaƙi kafarai gaba ɗaya. Shine matakin da Allah kuma Allah Maɗaukakin sarki yana mana cewa zai iya taimakon musulmi ko da ba su yaƙi ba, ya kashe duk su Abu Jahal da Abu Lahabi da kafarai da duk kafarai. Allah na kashe su da kan shaka kurin, kawai ce ku mutu, duk su mutu. Amma sai Allah bai so haka ba, ya zaɓa mana abin da ya fi shine cewa mu mu tashi musulmi, mu tashi mu kare kanmu, mu tashi mu yaƙi. Saboda ƙarshen haka ɗin akwai fa'idoji da yawa. Allah ya samar da shuhada a cikinmu. Shi yasa da aka yaƙin Uhud aka samu shahidai mutum 70 musulmi sun mutu, wanda aljanna suka tafi. Da dai sauran hikimomi da malamai suka ta zayyana akan wannan wato shar'ancin jihadi ɗin. To sai Allah ce waɗanda aka ba izini wanda aka zalunta ɗin nan su ne wanda aka kore su daga gidajensu. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, an fidda su daga gidajensu ba tare da sun wa kowa komai ba saboda tsabar zalunci na kafiri. Wato wannan aya tana nuna mana ko nan ka tana mana cewa duk inda kafirai suka samu dama, wato ba su da adalci akan musulmi. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Duk inda suke ba sa kula wai kuna da dangantaka, ba sa kula da wani alkawari za su da shi. Inda sun samu dama, in yafqafukum yakunu alaikum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfuruna. In dai sun samu dama to ba yadda sauƙaƙa muku. Ina fatan fahimta. To Allah ya ce an ba su saboda an kore su gaje ba tare da wani haƙƙi ba. In ma akwai laifin da suka yi shine sun ce la ilaha illallah.
To wannan ko zai taɓa zama laifi? Kai da ka ce Allah guda uku ne, ina fatan fahimta, baka ga naka laifin ba sai wanda ya ce Allah guda ɗaya ne. Shi ne Allah ce walaula dafa'ullahi nasa ba'dhum bi ba'd, ba dan Allah na tunkuɗe wa mutane bala'i da wasu cikin su ba, ai da ba a sami lahuddimat sawami, da bukkoki na rabaran rabaran manyan ba su bauta cikin nasara da an rugurgu da su, wa biya'un, da coci coci da an rugurgu da su, wa masalawat, da ɗakunan bauta na Yahuda duk da an rugurgu da su. Ma'ana a lokacin Annabi Musa, a lokacin da ba dan ana samun wasu Allah na sa su kare wasu ba, to da ba za a samu coci-coci na Yahuda da za a yi sallah ba. Kafiran zamanin da sai sun rugurgu da su. A zamanin Annabi Isa, ba dan akwai wanda masu tsayawa Allah na tsaye da wasu kare wasu ba, to coci-coci ta kiristoci da kafiran zamanin su da su rusa su. To haka ma masallatai, ba dan Allah na tunkuɗe bala'i da waɗansu ba, to masallatai ma da ba su zauna ba. Ma'anar wannan shine cewa jihadi da Allah shar'anta, duka al'ummomi shar'anta, ba akan manzon Allah aka fara shar'anta jihadi ba, akan wannan al'umman ne aka fara shar'anta jihadi ba. Allah sa kun fahimci wannan maganar. Domin yanzu a duniya ana ta kaɗa kugi, ana na kaman jihadi wani sabon abu ne addinin musulunci ya zo da shi, kamar wani abu ne na son tashin hankali. Amma sannan ne Annabi Dawud da ya yi jihadi ba bai hude ba ne? Yana ga cin Banu Isra'il, Annabi Dawud yana ga cin Banu Isra'il, Annabi Suleiman yana cikin Banu Isra'il. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuzauna hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhum la yash'uruna fatabassama dhahikan min qawliha. Har aka kai inda ke cewa tafaqada tayra fa qala ma li la ara huda huda am kana min ghaibina law adhibannahu adhaban shidan aw la adhbahannahu aw la ya'tini bi sultanin mubin famakatha ghayra ba'idin fa qala ahattu bima lam tudi bi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Har annabi sai ya ce mene? Izhab bi kitabi hadha fa alqi ilayhim thumma tawalla ilayhim fanzur ma za yarji'una. Haka ne ko? Annabi Suleiman ya tafi jihadi. Allah a cikin sojojin Annabi Suleiman Allah ya tara mai sojoji wanda bai taɓa tara wa sojoji irin wannan ba. Sojoji ne Allah ya tara mai cikin mutane, aljanu da tsuntsaye da dabbobi, haka duk nau'in abubuwa akwai wanda ke cikin sojojin Annabi Suleiman ne. Watan ya kama hanya tinkistin yana ta jihadi, wata sarauniya cikin sarakunan tururuwa ta ji rugugin tafi Annabi Suleiman, ta ce kai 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 ƴaƴana bayin ku shige ɗaki, saboda kada Suleiman ya daga dagar ko bai sani ba. To shi kuma Allah ya sa yana jin maganar dabbobi, sai ya dariya, sai ya tuna ni'imar Allah ce Allah ya mashi. Allah ya bambance shi daga sauran mutane wajen jin maganar dabbobi, sai ya godiya ga Allah. Allahu akbar. Kun ji annabawan Allah. Na taɓa muku karatu a wajen nan ce daga cikin matsalolin da mutane ke fuskanta, ku ji da kyau, shine Allah ya maka ni'ima amma ka kasa ganewa. Da yawan mu nan muna da baiwar da yake idan da za ka shekara kullum kai ta sallah kana godiya ga Allah, ba za ka iya biyan ni'imar godiyar ni'imar da Allah maka ba. Amma da yawan mutane ba su ma san an musu wani ni'imar ba. Amma annabawan Allah ba haka suke ba, suna kallon abun da Allah ya musu. Kai wani Allah mai ni'imar da zai mutu bai gama godiya gare ta ba, amma yana kallon wata wadda bata kai tashi ba. Ina fatan fahimta. Kawai mutanen da Allah ba su ilimin addini da bautawa Allah da kaza da kaza ne, amma suna kallon duniya wa'yansu mutane da Allah ba su duniya abin hannu. Har ka ji alarma na cewa wai shi da wannan karatun da ya samu, da ma digiri ya samu da ya fi mashi. Ba tatsuniya ba ne, ya faru ne haka ɗin. Shi ko mai digiri yana cewa da ma ƙur'ani ya koya. Ina fatan fahimta. To wai mai gaskiya a cikinsu? Shi mai digirin da ke shaida ma ƙur'ani ya koya. To mu je, wannan ratse ne. Amma ku duba Annabi Suleiman sai da ya je jihadin nan, Ya ce wa Bilkisu cewa idan bata zo da imani da mutanenta ba, wallahi da za mu zo su da dundunar soji, la qibala lahum biha wala nukhrijanna minha azlatan wa hum sagiruna. So malin shari'a nan shine Annabi Sulaimana ya yi jihadi, Annabi Dawuda ya yi jihadi, kuma dukan suna cikin Banu Isra'ila, suna cikin Yahudawa, mabiya annabuwa ne Annabi Musa, kamar yadda Yahudawa a suka ce su mabiyansu ne. Annabi Isa shi ma soja ne. Ba wani annabi da ba abin wa ka'ayyin min nabiyyin, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun. Annabawa da yawa sun je sun yi jihadi. Gana sau ta Imran ko babu ka duba zaka ga kissoshi na jihadin annabawa a ciki. To kenan yin jihadi ba sabon abu ba ne, ba kuma al'ummar nan kaɗai aka fara farlantawa ba. Ina fatan fahimta. A duk al'ummi suna yi. Sannan ku fahimta wannan jihadin kuma da shi ne Allah ke zaunar da ƙasa lafiya, da shi ne yake zaunar da addini lafiya. Wato jihadin waɗanda je su tsaya tsayin da su yi, to wannan ne ke sa sauran magabta sai su haƙura dole su jira su kalli ana yi addini ɗin. Amma ba don haka da addinin gaba ɗaya duk wanda ba san addini duk za mu ga sun fi yawa, da sai su ba su yadda ba. Abu Basir suna wani sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, a Makka lokacin manzan Allah ya yi hijira ya koma Madina, waɗanda aka damƙe a Makka aka yi ta masa azaba, aka ɗaure su ana azabtar da su, ga manzan Allah a Madina suna sojojin shi an hana su. Kuma an rubuta cewa in manzan Allah ko da wani ya siɓile ya gudu ya je wajen ka dawo da shi. Annabi ya sa hannu akan haka. Abu Basir ya silale ya tafi wajen manzan Allah Madina. Dangin suka zo Hamad suka ce to ai mai alƙawari kai ya Rasulullahi kan cewa in wani zo ka dawo da shi ka ba mu Abu Basir. Annabi ce na'am, zan cika muku alƙawari, ga nan ku ɗauka ku tafi da shi. Abu Basir ce kuna gani sahabbai za a je a ɗauke ni a maidin ka cikin kafirai a wahal da ni? Annabi ce to alƙawari muka yi da su. Ta kun ji da alƙawari yake jama'a. In mu ne sai mun yi tawili fa, haka ne ko ba haka ba? To amma sai annabi ya ce alƙawari tsakanin su, Abu Basir ka je da kai da ire-iren ka Allah zai samu kuma fita. To Abu Basir tun da ji annabi ya faɗa haka sai an kai shi kwanta ya san tabbas ne. An kama hanya tinkin tinkin an tafi, suna murna sun kama Abu Basir za su mai da shi maka su ci gaba da mai azaba. Sai suka kwanta bacci a hanya. Ya je ya saɗaɗa sai ya ɗauki takobin guda ɗaya, suna bacci sai ya rabɗe guda ɗaya, ɗayan sai ya zura a guje, sai hau dokinsu kuma sai kama sai karce shi kuma. Suka zo, ya Rasulullahi mun tafi da Abu Basiri gashi ya kashe wani. Ce na ruwana ba na baku shi ba, wannan ku da shi ne, amma ni alƙawarin da kai in wani zo je na zan baku, to na baku, amma yanzu ku da Abu Basiri ne kuma ku je ku karata. Mutanen Makka labari kai masu aka ce to ga abin da ya faru. Suka ce ba gaskiya ba za mu iya tuhuma Annabi Muhammad akan wannan abin ba, domin ya cika alƙawarinsa. Shi kuma Abu Basir sai ya ce to shikenan yau ko kafirai ya su ɗanɗana kuɗa su. Sai je fara tattaro ire-iren shi na ƙauyuka da aka ɗaure, sai ce wani gudo, sai su gudo gudo gudo, sai suka haɗa wata 'yan majamu'a, wasu taro guda ɗaya, sai suka je suka datsa hanyar da Ƙuraishawa ke zuwa kasuwanci ƙasar Sham. Sai an je an yi kasuwanci da dukiya mai yawa da sojoji wasu 20 ko 30 ba, Abu Basir sai zo ya tsare su, ya buge na bugewa, ya ƙwace dukiya gaba ɗaya. Ina ba ta fahimta. Aka yi ɗaya aka yi biyu, Ƙuraishawa suka yi mitin, to ya za a ji a samu Muhammadu ne? Aka ce to me za mu ce mashi? Alƙawari ne ya bamu kuma ya bamu, yanzu mu da Abu Basir ne. To yanzu a je a yaƙe su ne. Aka ce ina za ka gansu? Sun watsa cikin dutse, wa za ka yaƙa? Su ne suke damar ranar suke so su kawo maka hari, su shiri su kawo maka hari, amma kan ka je kai hari wajen su wa za ka gani? Ha, aka ce to yanzu dai tun da haka ne, wannan sharaɗin na zalunci da muka sawa Muhammadu a je a kwance shi. Muhammadu ya haɗa da nagarin namu da wa'yancan da suke dandazo ɗin duk an bashi. Ina fatan fahimta. To haka aka suka zo, ya Rasulullah, dan Allah muna roƙonka zumunci, muna gama ka da Allah a soke alƙawarin nan. In manzo Allah ya gara masa cewa ni ban yi ba, shekara 10 aka ce akwai sauran 8. Ina fatan fahimta.
To kuma kasuwancinsu ya lalace gaba ɗaya. Annabi ce shikenan, haka wace suka ce eh a'a a ci gaba, a'a wallahi mun haƙuri dan Allah zumunci kai haƙuri. Ce to shikenan. Da haka aka je aka ɗebo da mustad'afuna na garin Makka da duk suka dawo wajen manzon Allah. Shine walaula daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'd. Yau Allah ya kara azabar da ake wa sauran mustad'afuna da suwa dai da fi'a na su Abu Basiri. To kullun haka ake so mutane su zama, kar ku zama ba ku attacking, sai dai ku ake attacking. Kullun aka ɗauko maganar jihadi sai a munana, har cikin musulmai akwai wanda ba sa su ji kalmar jihadi ma yanzu. Ina jin ko dan ba sa kanta Qur'ani ne, ina fatan fahimta, wai kalmar jihadi ta zama laifi, alhalin yadda muka ji ba ita ce ba sabuwar kalma ba ce. A da al'umma suna yi, al'umma Annabi Muhammadu, Annabi Dauda, Annabi Sulaimanu, Annabi Isa, Annabi ha, annabi wane, duka sun yi jihadi. Kuma shine jihadin a ɗauki makami a kai hari, ko dai a kare kai ko a kai hari ɗin. To ko da irin jihadi na baka a ce musulmi su kasa, shine a yanzu ana jihadi na a rubuta ai kaza ai kaza, sai a ce musulmi sun kasa. Ina fatan fahimta. A zuwa ai maganganu shikenan sai mu zo da mai shiru, a yi abubuwan da cutar mu sai a zauna a yi shiru. A wajibi ne a samu musulmi su kai farmaki su ma koda da bakinsu ne, idan babu Imam da khalifa da zai tada tuta a bishi, to amma akwai damar yin magana da baki. Jama'a na fatan kun fahimci wannan abu. Ku duba inda Allah ya tsara mutanen Iran da zaluncin ƙasar Amerika. Saboda mene? Saboda sun samu shugabanni masu sanin duniya, me ake ciki a duniya. Ba ina yaban 'yan Shi'a ba ne, amma ina yaban sal da suka bi wajen kare kansu ne. Sun tattara makamai, sun samu technology, za su iya kera makamin da zai tashi daga Iran ya je Amerika ya dira, ballantana Isra'ila makociya. Suna da wannan ƙarfin, suna technology da za su yi kutse cikin na'urorin kwamfuta na ƙasar Amerika, su yi kutse cikin na'urorin kwamfuta na ƙasar Isra'ila. Ina fatan fahimta. Da haka da wannan shugaban ƙasar Amerika ya ɗauko jirgin da fi takama da shi a duniya, yana ta tutiya da shi, shine Abraham Lincoln. Jirgi ne wanda ke ɗaukan jirage, sun zo tankas tanka za su yaƙi Iran, amma suka lissafa, suka lissafa, suka ga zai yi a yaƙin, amma akwai wato inda ba ke cewa in ka samu na gashi ni ma zan samu na menene, idan fa an yi fa za a ba ta kashi ne, ma'ana zai haifar da mummunan asara. Dan zango-zango da Amerika ta aje sojojinta a Middle East, a nan ƙasashen Oman da ina ne da Iraki da ina ne, Iran za ta iya tarwatsa wannan abin gaba ɗaya, kuma Isra'ila ta ɗanɗan koɗata. An lissafa, sannan kuma tana da ƙarfi na siyasa, ta marmaza ta haɗa kai da wane? Ta haɗa kai da Rasha, ta haɗa kai da North Korea, ta haɗa kai da China, ta ji haɗa kai da kaza kaza, ma'ana duk ƙawayena ne za su shiga mun faɗa. Kudu da ake siyasa, dole sai aka koma mene? Tattaunawa, teburin tattaunawa. In ba raka da yanzu an ɗaiɗaita ƙasa kamar da aka Iraki da Siriya da sauransu. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah dai samu dace. Don haka Allah na tunkuɗe bala'i na wasu da wasu. Da haka in Allah ya azurta ku da wani wanda ka san cewa to wannan ya shige mana gaba, yana kare wani bala'i, ku goyi bayan shi. A ƙasar nan an sami irin wannan abun lokacin da su Malam Albani suke gwagwarmaya. Allah yana tunkuɗe musulmi bala'i da su ta wasu abubuwa ana tsoron a yi ka a ci Albani ce bismillah inna alhamdulillah kaza da kaza kaza ya bayani. Haka ne ko ba haka ba? Da aka kabar da shi shikenan kowa sai zama ƙofa a buɗe. A lokacin Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ji kansu da rahama, ana tsoron kai ka kaɓa wannan sifika ɗin, kullum jira ake jiwa to yau wani bom ne zai sauka, me za a yi, kowa yana taka tsantsan, yana tunkuɗe mutane bala'i haka. To haka al'amura yake. To abin da ke takaici a cikin ƙasashenmu na musulmi da Hausawa da ƙasarmu ta Najeriya, wani lokacin idan Allah ya tsaye da irin wannan mutumin ko waɗannan mutanen, sai mu haɗu gaba ɗayan mu yaƙe su, su kasa samun support ɗin da ya kamata mu samu, su saka har sai sun ƙara rayuwarsu.
Sai mu kuma muna faɗin cewa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama zittum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Sai mu kuma muna cewa, oh, Allah ji kan wanda yana nan kaza kaza, da wana nan da an yi kaza da kaza. Allah sa ku fahimci, kun fahimci saƙon da ke gaya mana. Allah sa mu dace. Da haka a gurguje, kalmar jihadi ba kyama bace, shari'a ce ta zo da ita. Amerika tana jihadi, Isra'il tana jihadi, Rasha na jihadi. Amma an tambaya, makaman da Amerika ta tara ɗin, me za ta da su? Me take da shi? Wanda Rasha ta tara, me take da su? Wanda South Korea da China da Isra'il da Japan duk me suke da su? Shine difa'un nafs, suna kare kansu ne da kare manufofinsu. Yau wani ya ce zai taɓa su mana, kaga abin da zai faru. Da haka ba wani abin koya ba ne ke jihadi. Hasali ma yana kan musulmi ne su ma su tashi su yi iyayensu, su samar da abin da ake cewa su samu kansu ƙarfi. Amma magana baka da tattauna da rubutu ba zai iya fidda musulmi daga wannan bala'in ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tataza alaikum umam, za a samu lokacin da al'ummomi za su yi maku, wato za su yi maku ca, su ta muku wulaƙanci. Sabai suka ce saboda muna ƴan kaɗan. Annabi ya ce ba ƴan kaɗan ba ne, kuna da yawa amma taron tsintsiya babu shara. Sabai suka ce to me ka haka? Annabi ya ce abu biyu ne kawai, hubbud duniya wa karahiyatul maut, shine san duniya da kyamar mutuwa. Kowa yana so ya gina wani gida fantameme, to ya cika morewa, ya kawo gado daga Italiya, na Najeriya ma bai ishe shi ba. Ina fatan fahimta. An so ta mota ta naira miliyan 300, yaushe zai bar wannan mota dan Allah? Yadda a kashe shi ya bar motar, ya mutu ya bar motar miliyan 300, ai dole ringa hawa yana morewa, ya yawo a cikin unguwannin kuna ce ga Alhaji suwa ne, irin ta kwara ɗaya ce a garin nan, shi kuma yana kaɗa kai. Addinin shi na cikin wulaƙanci, al'ummar shi na cikin ƙasƙanci. Ina fata kun fahimta. To annabi ce hubbud dunya wa karahiyatul maut shine zai jawo musulmi kaskanci a duniya. Amma da lokacin da suka faɗaka suka kauda wannan abun, to kuma shikenan ba sauran wulakanci a duniya. Allah ka samu dace. Allah ya ba mu bayan cewa alladhina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda in mun ba su dama a bayan ƙasa, aqamu salata, za su tsaye da sallah, wa atau zakat, su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su ringa umarni da abu mai kyau, wa nahau anil munkar, si hain da muyagun ayyuka. Wannan shine duk wanda ya samu shugabanci abin da ke kansa kenan. Wallahi aqibatul umur, Allah ce kuma karke mai kyau na Allah ne madaukakin sarki, kuma baya ba da shi sai suwa, sai ga suwa, sai ga mutanen kirki suke samun kyakkyawan ƙarshe. Allah ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Na'am, an karanta nan ko? Da karanta ɗan tada mana wajen wa in yukadzibuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Na'am, Allah ce wa in yukadzibuka. To wannan sako duk da manzon Allah ke kawo musulmi duniya cewa abauta Allah shi kadai, ga ibadun aikin hajjin da suke, ga kaza ga kaza ga kaza. Din da muke jin araban, din da abin yake a fili da daɗi, amma fa manzon Allah kare tashi ake. Duk sai ya ga mu'azzin a ce da shi mene sha'irin majnunun, a ce da shi mawaki ne, a ce da shi mene mahaukaci, wal iyadu billah.
In ya gama wa'azin, a ce yana son girma ne, a ce ba in kalmomin da ba su gawa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, har canza mai suna suka yi, sunan shi Muhammad, suka ce wai Muzammam, Muhammad shayabo, Muzammam kuma sha zargi da aibu. Ba abu da ba su yi ba. To irin wannan yana da wahala a rayuwa, ka zo da gaskiya ka yi kaza, ya zama ƙareta ka ake, mutum zai shiga damuwa ƙwarai da gaske. Kun bace wani abun ko? Shi kanshi manzon Allah ya taɓa shiga wata irin damuwa da bai taɓa ganta ba. Aisha tambaye shi ne, ya je Ɗa'ifa, dangi yana ganin cewa za su taimake shi, suka ƙi taimakon shi, aka fasa mai kai, aka koro shi can Maka, kuma sun ji labari sun ce ba zai shiga ba. Tafiya yake kawai, bai ma san ina ya dosa ba, har sai da Allah ya ko mala'ika, mala'ikan duwatsu ce ka ba da irin umarni, in kana so abu a dandanne su ne gaba ɗaya, sai a sa dutse dai dandanne su gaba ɗaya. Annabi ce to kuma an danne su, wa zan wa'azin kenan? Ina fatan za su musulunta insha Allah, amma ba su yi za su yi. Kun bace abu abin da wahala ka dage ka karkare ka faɗi gaskiya cikin sauƙi na ce ƙarya ne, shirme ne kawai, abin da ciwo. Ina fatan fahimta. To shine sai Allah ke rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan hakan ya zama rarrashi ga duk wanda ya ɗauki tafarki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimta? Wa in yukazzibuka, Allah ce idan mutanen sun kareta ka, faqad kazzabat qablahum qaumu nuhin wa adun wa Thamud. To ai kafin su dama mutanen annabi Nuhu sun kareta annabi Nuhu, haka nan mutanen Adawa sun kareta Annabi Salihu kenan ko? Haka nan Samudawa sun karyata annabi abin nan ko annabi Salih. Duka sun wayannan sun karyata annabawansu, kuma su ma annabawan abin da ka zo da shi shi suka zo da shi. Ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, shine ka zo da shi, amma ka ce ƙarya suke yi. Wa qaumu Ibrahim, mutanen Annabi Ibrahim ma su ma sun karyata shi, sun ce ƙarya yake, ba gaskiya yake ba. Wa qaumu Lutin, mutanen annabi Lut su ma sun ƙaryata annabi Lut. Wa ashabu Madyana, mutanen annabi Shu'aib su ne ashabu Madyana, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, su ma din sun ƙaryata mutanensa, sun ƙaryata annabinsu. Wa kuzziba Musa, Musa ma an ƙaryata shi, amma shi Musa kaga an washe aka ce wa kuzziba Musa, saboda shi yanzu Musa ba dangin shi ne suka ƙaryata shi banu Isra'ila ba, a Fir'auna da jama'a sun suka ƙaryata shi. Shi za ka ce aka ware shi aka ce wa kuzziba Musa, ai Fir'auna da danginsa ma sun ƙaryata Annabi Musa shi ma. Fa amlaitu lil kafirina, Allah ce sai na jinkirtawa kafarai, suna ta yi suna ta yi suna ganin ba wani abu zai biyo baya, suna ganin sun ci bulus. Thumma akhadhtuhum, sannan sai na kama kafaran nan dukkansu. Ka je karanta Allah ce wa kullan abin da Allah ke cewa wa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadhatu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna fama kana lahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimuna. Cikin su akwai wanda an jefa an mai tsawa, wani an ƙasa ta kama shi, wani an sauka mai da bala'i, wasu kuma an nutsar da su a ruwa, kamar Fir'auna da mutanen annabuwa ne, annabi Nuhu kenan. Ina fatan fahimta. To sun san da Allah ya kama su dama, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka Allah ke mutane idan suka zama suna zalunci na kafirci, Allah zai daga masu kafa, suna ganin kaman ba zai wuta lala, sai Allah ya wuf sai ya kama su. Kuma ya tabbata cikin hadisi annabi na cewa inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lan yuflihu. Allah na daga azzalimi kafa ya tai, sai ga kaman ba komai, to sai ran da Allah ya kama shi ba inda za shi kuma ba wanda ya cetonsa. To don haka manzon Allah kai haƙuri kenan, ba kai aka fare wannan abun ba. Kun binci abun ko? Ai ba ma Allah ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika, ba za a faɗa maka komai sai abin da ga manzanni kafin kai. Allah sa mu dace. Wa kaifa kana kir, Allah ce to ya kaga inkarin da ne wa kafirai, ko kuma ya kaga annakir ya zama uquba da ne wa kafirai lokacin da na kama su. Fa kai min qaryatin, da yawa akwai alƙaryu a halaknaha wanda muka halakar da su, wa hiya zalima, alalin suna azzalimai.
Ba wani gari da Allah ya halakar saboda Allah yana bautawa Allah. Duk wanda kaga Allah ya halakar to azzalimi ne, yana zalunci ne, sai ga Allah ya halakar da shi. Duk wata ƙasa daga Allah ya halakar, zalunci suke. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma yaushe za a ce mutane suna bin Allah, Allah halakar da su? Ai ba zai yi ba. Ai Allah mutanen kirki nashi ne. Afa naj'al muslimi kal mujrimin kaifa ta kuma ai Allah bai taɓa sa musulmi da majrimai su iri ɗaya ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. To halaka azzalimi ne. To Allah ce da yawa alƙaryu kenan, kaga banda wancan da muka lissafa. Kun fahimta ko? Da yawa alƙaryu ko kuma ga mutanen alƙarya, domin akan ce alƙarya suna nufin ahalu ƙarya, akan ce alƙarya ana nufin garin shi kuma, kamar da Allah suke annabi suke mutanen ɗan annabi suke cewa wasu alƙarya tallati kunna fiha wal irlati aqbalna fiha wa inna lasadiquna. Wasu alƙarya ana nufin gari kenan. Wasu alƙarya ai ka tambayi mutanen alƙarya da muka je ne mu ce ranar wajen da su ɗin nan. To akan ce alƙarya. To nan kuma fa ka ayyin min ƙaryatin, da yawa alƙaryu, in ma ya zama shi garin, in ma da mutanen garin ɗin, a halakna, mun halakar da su. Wa hiya zalima, suna azalimai. Fa hiya khawiya ala urusha. Da haka za ka je ka tadda garin nan ya kifa akan saman sa. Urush shine as-suquf, sama din sai zama ya kifo. In ya kifo ƙasa sai zama me yake da suna, katangu kuma sai su rufe wannan gini. Shine alkhawiyatu ala urusha, sun faɗo sun rusuna akan mene? Akan rufin su da ya sauka ƙasa. Wa bi'ir mu'attalatin, sau da yawa mun halakar da wasu rijiyoyi waɗanda mu'attala, an watsi da su, da ana amfanuwa da su, a zo a sha ruwa, a kawo dabbobi a ba su. Duk mun halakar da wannan garuka ɗin. Wa ƙasrin mashid, da benaye da gine-gine wanda an sa siminti, an masu fente masu kyau, an masu kaza da kaza, duk mun halakar da su. Wasu ce wa ƙasir mashid shine mashid, wato gini wanda an ɗaga shi yayi tsawo, ya zama bene mai tsawo haka. To duka irin waɗannan alƙaryu da suke zalunci mun karya su. In ma ya zama alƙaryun suke da waɗannan rijiyoyi da kuma waɗannan benaye, ko kuma wancan zama alƙaryu ne daban, su rijiyoyin da benayen ibara ce na wasu ƙasu garuruwa wanda su ma Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? To wayannan da abubuwa sun faru, don haka manzon Allah kai ma kai haƙuri, masu bin hanyar ka su ma su haƙuri. Inda zalunci yake, to ƙarshen shi shine wannan abin da ka ji Allah halakar da azalimai din. Allah samu dace. Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Na'am. To Allah ce afalam yasiru fil ard, yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba. Afalam yasiru, sara yasiru saira, in ma zama sairu a nan tafiya ta ma'ana da ƙafa ko da keke ko da mashin ko da mota. Fil ardi, su tattaka su yawo cikin bayan ƙasa, musamman garukan da aka ba da labari an halakar da su ɗin nan, duka suna nan a duniya yanzu. Kun fahimta? Garin Samudawa yana nan, garin Adawa yana nan, mutanen Annabi Lut garin su na nan har yanzu, mutanen Annabi Musa, Misra kenan, ga Fir'aun tana nan yanzu. Ana me yasa to ba za su yawo irin wannan wuraren ba da aka ba da labari, su je su tabbatar da abin nan da aka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Afalam yasiru fil ardi. Wasu kuma suna ganin cewa as-sairu fil ard shine sa tunani, ka sa tunaninka ka kalli abubuwan manzon Allah yake faɗa. Afalam yasiru fil ard, ba za su sa tunaninsu a bayan ƙasa ba, su kalli iko na Allah Maɗaukakin sarki, su kalli sama bigari amadin tarawnaha, su kalli arda wal arda madadnaha, ƙasa gashi nan, wal qaina fiha rawasiya, muka sanya duwatsu ka kafe ta, ana gine-gine, ana tafiya. Ga ayoyi nan gasuwa baka ai min ayatin yamuruna alaiha, ga ayoyi nan da ya isa a kalla na Allah Maɗaukakin sarki, ba su kalla gaba. Afalam yasiru fil ardi.
Wato annan Allah na kwaɗaita domin kenan mu ringa amfani da hankalinmu, yin amfani da hankali wajen justifying, wajen gano haƙiƙanin gaskiya da wa'azantuwa da gaskiya ɗin da aiki da ita. Allah sa kun fahimta. Kada mu zauna kawai duk abin da ka ji an faɗa, shikenan kawai, yi a shikenan, ana yin kaza shikenan kawai. A'a, use your memory, ka amfani da kwakwalwarka da hankali da Allah ya baka, ka gane kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Domin Allah zai hukunta ka in ka yi amfani da hankalin ka gano daidai, za ka ci gajiya. In ka ƙin amfani da hankalin ka banna, wannan ba uzuri ba na alƙiyama. Allah sa kun fahimta. Da yawan haka muke yanda za a zo a yaɗa wani labari na ƙarya, ba kowa da cikin mu zai ce bari tantance ba. Kawai sai a kama ne, sai a kama, ai an ce kaza, ke kin ji an kaza, an yi kaza kaza, abin da kaza, abin da ƙarya kuma a cikin ta akwai abin da ke ƙaryata ta. Ina ba ta abin na sha ba ku ba da labari a nan wajen. Ina san da aka yi wannan abu da ake cewa, wanda aka ce tana zuwa, ta zo Lagos, ta zo Kaduna, ta zo Sabon Gari, Ebola. Ina ba ta fahimta. Za ku tuna abin da ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan Allah yanzu mai hankali sai an game wannan ƙarya ne? Da mutane sun amfani da hankalinsu, akwai wanda zai wanka da gishiri? Masu hawan jini fa saboda san rayuwa fa suka ringa sha suka kashe kansu. Eh, sun mene? Sun mutu, sun sha sun tafi. Ebola ba ta kashe su ba, gishiri ya kashe su. Haka muka wai sa zuwa ce ƙofar gidanka ba da daddare ne, kafin asuba gishirin duk angoni ya ƙare, ya mai tsada. Aba da Allah. Wato ko gaskiya yana nuna maka yadda sahafa ta yi wa cikin mutane mala. A wanda zai ba sai da hankalinsu ba. Au, har da na ji ma aka aje shi ba. Jama'a, a ina so ku 'yan salafiya kuna fahimta, mu fahimci yadda ake amfani da hankali ne jama'a. Hankali Allah ya ba mu, ya ba mu don mu amfani da shi ne, ba don kawai a aje shi ba. Kuna fahimta ta? Don Allah, wata cuta ce za mu ga tana tafiya kamar wata mota. Kawai fa ce mana aka yanzu, wai ta zo, ta baro Lagos, ta zo Kaduna. To kuma yanzu nan aka ce ta zo Kaduna fa, minti 2 sai a ce maka daga tana a kasuwar Tudun Wada. Ina fatan fahimta. Kawai aka ce mun gatan ta zo 'yan kwanoni, na ce barka da ta zuwa. Malam, kai ba za ka sha ba? Na ce to me zan sha? Ina ta masu dariya saboda su ruɗe. Ina fatan fahimta. To kun ga ƙarya ce. Barin ba to ban ga maka wata systematic kadhib, wata ƙarya da aka tsara don cimma manufofi da yawa. Ita ce ƙaryar coronavirus. Ƙarya ta coronavirus aka rena hankalin mutanen duniya gaba ɗaya, gaba ɗaya, har da profesoshi, Farfesa akan sciences, Farfesa akan kaza, Farfesa akan kaza, wanda shi yana da ilimin da ya kamata ya reject ɗin wannan magana ɗin. To ba ma su ne abin tausayi ba da abin takaici, malaman addini wanda suke da Allah ya ce, annabi ya ce. Eh to annabi ya ce in aka ci tafarnuwa ka a zo masallaci, don haka kowa ya ware. Da haka sai mutum ya ce to ke madan, ga ɗakin kicin dama, ga ɗaki na, kan mu haɗu kawai saboda tsabar kai ya mutu. Haka kan gai wani ya haye bene ki saukowa ba da fahimta. Wani kawai ba za mun dariya ba, Allah kyauta. Wani sai je samu wani, ya samu wani mai koyi sa, ya samu irin ganyen irin naƙaƙƙen mangwaro barbaɗa a hannun shi, wadan kan ku ce assalamu alaikum a gaisa da shi. Saboda wai mene? Wai shi ya ji an can aka gaisa a nan ake ɗaukan corona ɗin. Da hakan gaisa yi maka, sai ya ɗan kawo ɗan bandeji ya sa kuma a hannu. Ha ba da Allah ustazu, ina hankali?
Duk mai hankali ya san corona ƙarya ce, ballantana mai ilimin addinin musulunci. Annabi ya roƙa mana cewa ba za a halakar da mu da wata cuta guda ɗaya ba. Ita kuma an ce duk za ta ƙarar da duniya. Ina fatan fahimta. Ita ma tana waje kaza, aka zo ana ta wani wanke titi da menene, ana ta kashe kuɗin mutane. Me yasa? An tested ɗin tunanin mutane ne gaba ɗaya masu wannan corona ɗin, kuma suka ce na suka gane ce lalle mutane kansu arfan yake. Aikin hajji sai da aka shekara cir, shekara na abuwa ma ɗaya ne ko biyu? Shekara 2 ba aikin hajji ba. Saboda mene? An yaudari mutane. Da kanta zo ta ta kanta corona ɗin. To abin da ake so jama'a, afalam yasiru fil ardi, mutane su yawo da hankalinsu cikin bayan ƙasa, su amfani da shi su gano gaskiya. Domin in dai da gaske kake, gaske kake nema, ka sa tunani, sai Allah ya taimake ka akai. Don na fata kun fahimci amina. Allah ce fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Shin mutane ba su yi hankali yawo a bayan ƙasa ba, ya zama suna da zukata yaqiluna biha, wanda sun ga hankalta da ita? Ba zai ka zama kana da zuciya ba da hankali. Kun ga kenan wannan yana mana hankali a zuciya ke ko a ƙwaƙwalwa? Eh, wannan ayata nuna ce hankali yana yake a zuciya. Fatakun lahum qulubun yaqiluna biha. To amma me yasa suka ce ba ƙwaƙwalwa? Suna da alaka. Asalin abin daga ina yake? A zuci. Sai sandin saƙon zuwa ga ina? Zuwa ƙwaƙwalwa. Ko kuma ƙwaƙwalwa ta tara bayanan ta tura wa zuciya, zuciya ta tantance wani abin. Amma su falasifa sun ce hankali gaba ɗaya a ƙwaƙwalwa yake. Wannan kuma kuskure ne, don Allah na mana aina yake? A zuci. Fatakulan qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha, ko zama suna da kunnuwa waɗanda za su ga saurare su gane gaskiya da su. Fa innaha la ta'mal absaru, ai yadda lamarin yake, idanu ba su ke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, sai dai zukata da ke cikin ƙirji su ne ke makancewa. Ma'ana asalin makanta ba makanta ta ido ba, domin akwai mutumin da bai da ido amma hankalin shi ras, tunanin shi ras. Kun fahimta? Amma kuma akwai mutum daga idan karara ana ta mai bayani, ana kwatanta mai, ba zai gane ba, saboda zuciyar da hankalin sun ɓace ba su. Allah samu dace. Na malam.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Na'am.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Na'am, Allah ce wa yasta'jilunka bil azab, su dai waɗannan kafirai da kake yawo da su suna ta maka gaggawan ka sauko da azaba, kamar da Allah faɗa yasta'jilunka bil azabi walaula ajalun musamman la ja'ahumul azabu ko wa la ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'uruna. Yasta'jilunka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirina. Haka kafirai suke yi maza har su aka cewa suka manzo Allah wai in kana hadha huwa al min indika ya Allah, wai in alqur'ani gaskiya ne, in annabi gaskiya ne, famtir alaina hijaratan min sama, wai Allah ya masu ruwan bala'i daga sama. Yasta'jilunka, suna zuwa cewa to ai kai annabi ka ce annabawa in aka sa masa ana masa sai azaba, in an sa maka Allah zai azaba, to a zo da ita mana. Kaga babu hankali. Ba yanzu Allah ce bai amfani da hankali ba? Ai kamata ka nemi mafita ba ka nemi azaba ba. Amma tunda akwai rashin hankali a tunaninsu, su kuma kullum suna tunanin su ne masu hankali. Ka san tsakaninmu da kafirai haka muke, su kullum ganin mu suke ba mu da hankali, ko ba haka ba? Haka ganin ba mu da ilimi, ba mu da hankali. Su kuma kullum mu kuma na kallon su, Allah sarki, Allah shiryar da su, haka muke kallon su kuma. To yasta ajilu suna neman gaggawan azaba ta zo. Allah ya ce walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah bai taɓa saba alƙawarinsa ba kuma ba zai saba ba. Ba ya ce ba ku imani zan ku azaba, to ku jira lokacin zai zo. To me yasa kuke gaggawa wannan azabar ma ta duniya?
Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Ba ku kalli wani bala'i da aka ga muku shine inna yawman inda rabbika, wani ne a wajen Ubangijinka, ka alfi sanatin, kamar wato shekara 1000 ne, mimma ta'uduna, cikin abin da kuke ƙididdigawa. Wato yini na ranar alkiyama, yini ɗaya na ranar alkiyama kamar shekara 1000 nan duniya ne in za ka lissafa. Ina fatan fahimci wani abu. To yanzu kai wacce azabar da kake magana ta nan duniya wadda wata ke wuce kwana ɗaya ba, ga azaba da za ka je ka zauna ba wuni ɗaya ba, ba wuni biyu, wanda kowane wuni ya kai shekara 1000, baka kalle ta ba, wanda ita kamata ka ji tsoro, kai magana akan ta, kai nazari a game da wannan azaba din. Amma sai Allah bai ba su damar su mene ba, ko kuma ce sai ka ki aiki da hankalinsu. Ina fata kun fahimta. Allah ce wa ka ayyi min qarya, da yawa za ga alƙaryu, amlaitu laha, na ɗaga masu ƙafa, na jinkirta musu, wa hiya zalima, suna azzalimai, wannan alƙarya tana azzalima, wa ilayyil masir, amma dai makoma gaba ɗaya a garin take, ji Allah Maɗaukakin sarki. Na'am. Summa akhadtuha, sannan na kama su a ƙarshe, wa ilayyil masir, makoma gaba ɗaya a wajena take. Na'am.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am, Allah ya ce qul ya ayyuhan nas, annabi Muhammad ka gaya wa mutane ka ce ya ku mutanen duniya, inna ma ana lakum nadhirun mubin, ni fa ba kowa ba ne a gare ku face nadhir, mai gargaɗi, gargaɗi cewa in kun kaza kaza zai faru mara kyau, in ku kaza kaza mai faru kyau, mubinun, sannan kuma ni ɗin nan mai abin nan ne, mai abin nan gargaɗin kuma da ke a fili a bayyane, ina bayyana muku dukkan abin da kuke buƙata a gare shi na al'amarin addinin ku. Falladina amanu wa amilus salihati, dan haka waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lahum magfiratun, suna da wata irin gafara, wa rizqun karim, da arziki mai karamci, arziki mai girma. Malamai suka ce rizqun karimun a nan shine ita ce aljanna kenan. Duk wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, to duk wancan kama kaman azaba ba za a kama su da ita ba. Suna da rizqun karimin, ga gafara, ga kuma arziki wanda ke na karamci na mutunci, shine aljanna. Allah ka azurta mu da imani cikakke da ayyuka na gari, ka azurta mu kuma da rizqun karimun. Waladina sa'au fi ayatina, amma waɗanda suka yi struggling, as-sa'yu, suka yi kai komo, suka yi faɗi tashi fi ayatina, game da ayoyinmu, wajen su ga cewa ba a fahimci ayoyin ba, su rusa ma'anar ayoyin, sun ƙaryata ayoyin, shine as-sa'yu fi ayat, su ga sun lalata saƙon da ake faɗa. Allah ce mu'ajizina, kuma suna ƙoƙarin suna cewa sun fi ƙarfinmu, sun fi ƙarfin kowa, ba su taɓu ba, shine mu'ajizina. Wata kira aka ce mu'ajizina, suna ƙoƙarin gajiyar da masu wa'azi da karantarwa. Ula'ika ashabul jahim, Allah ya ce wannan su ne 'yan wutar jahannama. Wal iyadu billahi, Allah ka tsare mu daga wannan abun. Duka wani Allah na kwaɗaitar da mu cewa mai dai amfani da hankalinmu, mu zaɓi hanya mai kyau. Yanzu arba maka ga waɗanda su an je lahira aljanna za su je, su ne wanne? Alladhina amanu wa amilus salihati. Ga waɗanda an je lahira wuta za su je, su ne alladhina sa'au fi ayatin lahi mu'ajizina. Ya rage naka ka zaɓi wanda, amma kuma dukkansu gaskiya ne, hakika ne za su zai tabbata za a yi su. Na'am. Wa ma arsalna.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Na'am, Allah ce ma arsalna min qablika min rasulin, ba wani annabi wani manzo da muka aika kafin kai, wala nabiyin ko kuma wani annabi, illa idza tamanna, face sai ya karatu. Tamanni a nan shine alqira'a. Illa idza tamanna, akan ce tamanna ana nufin yayi buri. Kun fahimta? Tamanni a ce yi burin me kake so. To kuma ana ce tamanna ana nufin ne qara'a, kamar da Allah ke cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Cikin Yahudawa akwai ummiyya wanda ba su iya karatu ba, la ya'lamuna alkitaba, ba san komai game da attaura ba, illa amani, sai dai tsaba karatun amma ba san abin da ke kunshe da shi ba. To haka nan illa tamanna, ba wani annabi da aiko ko manzo face sai ya zo cikin karatunsa yana karantawa alƙar shaitanu fi umniyati, sai shaiɗan ya jefa a cikin karatun wannan annabi ɗin. Me yake jefawa? Sai shaiɗan ya jefa wasu kalmomi marasa kyau. An shafa abin da shaiɗan ke faɗa ɗin a nan wajen shine in annabi ya zo yana karatu ko manzon ya zo yana karatu, shaiɗan sai ya saɗaɗa wata magana a cikin wannan karatu na wannan annabi ɗin. Fa yansakhu Allahu ma yulqi shaitan, sai Allah ya shafe ya bar da abin da shaiɗan ɗin ya jefa a cikin maganar annabin nan. Summa yuhkimu Allahu ayatihi, sannan sai Allah ya kyautata ayoyinsa da ya aiko wannan manzo ko annabi ɗin. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma mai cikakkiyar hikima. Ina fatan fahimta. Man Bashir ya faru na mun danja. To wannan aya kamar da muka ji ta a yanzu haka, akwai saƙonni kamar haka. In kun aya ta bambance mana, ta ambaci akwai annabi akwai manzo. Wa ma arsalna min rasulin wala nabiyin, ko ta ce ba mu aiko manzo ba ko annabi. Kenan abu biyu ne, da manzo da annabi abu ɗaya ba ne kenan, ko? To mai bambancin manzo da annabi shine wasu malaman da sun tafi sai cewa manzo shine wanda Allah ya aika zuwa ga mutane masu wa'azi, shine manzo, shine rasul kenan. Annabiyu kuma shine wanda aka yi mai wahayi a matsayin ga wata ibada ɗaya ka ringa yi. To wannan fasarar gaskiya kuskure ce. Saboda mene? Saboda dalilin hadhihi aya. Domin Allah ce wa ma arsalna, kenan da annabiyu da ar-rasulu dukkan su ursila, an aike su. Allah sa kun fahimta. Da haka ba zai zama annabi ba aike shi ba, dole sai an aika sai ke zama. Amma ma arsalna min qablika min rasulin wala, duka an aike su ne. Da haka zance mafi nagarta bambanci tsakanin annabi da manzo shine kalmomin magana biyu da malamai suka yi. Ta ɗaya shine cewa shi an manzo shine wanda aka ba littafi, kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa, ka annabi kamar mene, kamar Qur'ani da sauransu, misal da aka ba shi littafi, wannan shi ake cewa ar-rasul. Kun fahimci wani abun ko? Wasu kuma sai to annabi kuma fa shine wanda zo bayan manzo din sai ya ɗauki littafin wannan manzo ya ci gaba da karantawa yana wa'azi da shi, kamar da Allah ke inna anzalna Taurata fiha hudan wa nurin yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu war rabbaniyuna, cewa mun saukar da at-taura waɗanda annabawa ke ɗauka suna wa'azi da ita. To wannan ma'anar gaskiya tana da ƙarfi ita ma, amma ɗaya ma'anar wadda ta fi ƙarfi wadda wani aya ke ishara a kanta, manzo ar-rasul shine wanda an aika shi zuwa qaumun mukhalifi na jama'ar da sun hannu riga da shi, kamar Annabi Musa sun hannu riga da wa kenan? Da mutanen Fir'auna. Kamar Annabi Muhammad sun hannu riga da Qurayshawa, kamar Annabi Isa sun hannu riga da a wannan Banu Isa da suke wannan abin da dai sauran, kamar Samudawa da Adawa da sauran da Allah ya aika su. To amma annabi fa shine wanda aka aiko cikin al'umma suna da imani sun lalace, amma ya zo ya gyara su, ya masu wa'azi, sai a ce wannan annabi ne. Wannan su ne maganu guda biyu kamar mafiya ƙarfi cikin maganar da malamai suka yi akan bambanci tsakanin ar-rasul da annabi kenan. Kun bace wani abin ko?
To ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo kafin kai ba, wala nabi, wala nabi, haka ba mu aiko wani annabi ba, illa idza tamanna, har sai yayi karatu, alqa shaytanu fi umniyati, sai shaydan ya jefa wata magana a cikin karatun annabi din. Lokaci ba zai ba mu ba, za mu yi haƙuri sai dai gobe mu tashi akan wannan aya din insha Allah ta'ala. Na au gobe juma babu karatu ko? Allah ya sa mu dace. To ko za mu dawo da karatunmu ne bayan juma'a din? Akwai aikin kunu da kosai ko? Wadda in ba ku kunna ba kuma za a sha wuya. To Allah ya sa mu dace. Sai ran Asabar kenan insha Allah. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.